Labari mara daɗi ga 'yan Najeriya wanda ba zai yi wa duk wani talakan Najeriya daɗi ba. Gwamnatin tarayya ta fitar da wata sanarwa a kan batun yajin aikin da za a shiga. Domin kuwa gwamnatin ta sake yin wani zama da ƙungiyar ƙwadago a ranar Litinin. Kuma an fitar da sabuwar sanarwa a kan yajin aikin da za a shiga a gobe Laraba. Haƙiƙa sanarwar ba za ta yi wa talakawan Najeriya daɗi ba. Ku biyo mu don jin yadda abin ya kasance. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto. Shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila ya sanar da cewa an cimma wasu matsayoyi a zaman da suka yi. Shugabannin TUC da NLC sun amince a kafa kwamiti wanda zai yi aiki a kan batun ƙarin albashi. Ƙungiyar NLC ta zauna da gwamnatin tarayya. An lallashi 'yan ƙwadagon har sun fasa tafiya yajin aiki. A ƙarshen zaman da aka yi a yammacin ranar Litinin, ƙungiyar NLC ta 'yan ƙwadago ta ƙasar nan ta shaida cewa babu maganar tafiya yajin aiki. The Cable ta ce an cimma matsaya tsakanin wakilan gwamnatin tarayya da ƙungiyar 'yan ƙwadago. Saboda haka aka janye shirin da aka yi. A ƙarshen tattaunawar da aka yi, NLC ta shaida cewa an cimma matsaya. Kuma za a fito da wasu matakai da aka ɗauka bayan janye tallafin man fetur. Ƙungiyar 'yan ƙwadagon ta sanar da hakan ne a jawabin bayan taro da shugabannin TUC, NLC da wasu jami'an gwamnati suka rattabawa hannu. Festus Osifo da Nuhu Toro suka tsaya a madadin TUC, sai Joseph Ajaero da kuma Emmanuel Ogboja suka sanya hannu a madadin NLC. Vanguard ta ce a ɓangaren gwamnati akwai Femi Gbajabiamila da sakatariyar dindindin ta ma'aikatan ayyukan yi na ƙwadago, Kachollom Daju. Sabon shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa ya karanto matsayar da aka cimma bayan zaman, hakan ya tabbatar da ba za a yi yajin aiki ba. An cimma matsaya bakwai a taron. Kamar yadda shugaban majalisar wakilan ya faɗa, an amince da abubuwa bakwai a zaman, daga ciki akwai yarjejeniyar janye yajin aiki. Rt Honorable Gbajabiamila ya tabbatar da a ranar 19 ga wata za a sake yin zama irin haka domin ganin yadda za a aiwatar da alƙawuran da aka yi wa ma'aikata. TUC da NLC za su ci gaba da tattaunawa da gwamnatin tarayya domin a iya shawo kan lamarin. Gwamnatin tarayya, ƙungiyar 'yan ƙwadago da 'yan kasuwa za su kafa wani kwamitin haɗaka wanda zai yi nazari ya faɗi irin ƙarin albashin da ya kamata a yi. Gwamnatin tarayya, TUC da NLC za su duba tsarin bashin Bankin Duniya na rabon kuɗi tare da neman jefa ƙananan ma'aikata cikin wannan tsari. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.